To fa wata sabuwa yanzu yanzu babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto ya fito ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan ya kai ziyara jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan Bola Ahmed Tinubu ya kai wata ziyarar aiki zuwa jihar Katsina, inda jama'a da dama suka fito suka tarbe shi. To amma kuma abin da ya ba mutane mamaki shine inda mutanen jihar Katsina suka zo suka liƙa fastar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka rubuta cewar lalle Katsina babu ƙorafi. To wannan abin da suka rubuta lalle da jama mutane ransu ya ɓaci, inda suka ga cewar irin kashe al'umma da ake yi a jihar Katsina, kullum ana yin garkuwa da su domin a ba da kuɗin fansa. Maimakon a ce da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zo, a ce babu wanda ya fito a wannan gari, sannan kuma babu wanda yake goyon bayan shi kwata-kwata, a nuna mashi lalle ana cikin ɓacin rai kuma al'umma suna cikin takura, amma sai aka fito ana tarbar shi cewar har ma Katsina babu ƙorafi. Shi yasa da dama mutane suka fito suna sukar wannan abin. Shi yasa shi ma kanshi wannan babban malamin addini ya fito ya kaca-kaca da shugaban ƙasa, sannan ya ce kuma wannan abin da shugaban ƙasa ya yi na tafawa da matar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda suka gaisa hannu da hannu, ya ce lalle wannan tsari dai shi ma mara kyau, ya kamata a ce malaman addini sun fito sun dira akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin su gaya mishi gaskiya. Amma ya ce saboda dama malaman addini yanzu suna ɗauran a ɗaure su, to shi yasa ba su son su fito su gaya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gaskiya, kawai shi yasa suka ƙyale shi. Inda ya ce to kwata-kwata duk wani malamin addini da ke bin irin wannan tsarin, to lalle ba abu ne wanda ya kamata ba, ya kamata lalle ya gyara halayensa, ya yi abin da ya kamata. Idan ba ku manta ba, akwai babban malamin addini Sheikh Bello Yabo, shi ma kwata-kwata ba jin tsoron gwamnati, duk wani abu da ya tashi na gaskiya lalle zai zo ya gaya ma gwamnati, lalle idan ta yi abu mai kyau zai gaya mata, sannan kuma idan ta yi abu mai muni lalle zai gaya mata ba tare da ya ɓoye ba. To amma mafi yawanci wasu malaman addinin sun riga sun tare wajen gwamnatin, ko da wani lokaci ba sa iya gaya ma shugabanni gaskiya. Kamar yanzu shi kan shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya san cewar lalle ya tare da gwamnati 100%, kuma ya san irin halin da al'umma suke ciki musamman a jihar Katsina na kama su da ake ana kashe su, amma bai taɓa fitowa ya waƙa ba ya ga ma gwamnati halin da ake ciki. Kuma talakawa sun sha fitowa su kira kira akan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle ya fito ya yi bayani irin abubuwan da ke faruwa jihar Katsina, amma mawaƙin sai to su kunan shi ya zo ki faɗa. Kuma a watannin baya in ba ku manta ba, an sace mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda al'umma arewa da dama suka fito suna godiya, inda suka ce lalle wannan abu da aka yi yayi daidai, domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shine ha'inci 'yan arewa, inda ya fito kin cewa lalle arewa akwai tsaro, kuma shi ya san lalle babu tsaro. Kuma wannan maganganun da yake faɗa shi kan shi ya san ƙarya ne, amma ya fito ce lalle akwai tsaro. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin
Da aka zo ana yi jiya ko shekaran jiya a Katsina. Al'ummar da ke fama da rashin tsaro, wasu na gudun hijira, wasu sun ƙetara Nijar, wasu ba su kwana gidajensu a wannan jiha. Kamata ya a zo jihar Katsina shugaban ƙasa ya ga babu kowa da ya zo ta rashi. In ma an fito a nuna muna cikin baƙin ciki saboda ba mu zaune lafiya, kuma jininmu na wuyanka. An yi wasu abubuwa, a amfani da midiya, a amfani da hanyoyi mu faɗi damuwar mu don a yi mana ne maganin ta, ba cin mutunci ba. Amma sai wani mawaƙi ɗan Katsina ya fito yana ta ƙarya saboda a bashi gida, a bashi mota, wai kuma an jima ka fito ka ce mutumin kirki ne. Ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Kuma dole mu gaya kanmu gaskiya, duk mutumin da damuwar al'ummarsa ba ta dame shi ba, ba mutumin kirki ba ne. Annabi ya ce man lam yahtamma bi amril mu'minin ko bi amril muslimina falaysa minna. Wanda bai damu da sha'anin al'ummar musulmi da halin da suke ciki ba, annabi ya ce bai tare da mu. Waƙa hauka ce? Ka je ka duba waƙoƙin Shata mana, ya gaya maka halin da ake ciki da amfaninmu da nomanmu da kiwonmu da asalinmu. Duk da ba ma goyon bayan kiɗa da waƙa, gara waƙar Shata sau dubu da waƙar waɗannan maƙaryata na yanzu masu bin 'yan siyasa. 'Yan midiyan mu haka suke, mawaƙan mu haka suke, haka al'amuran mu suke a arewa, yadda ka san waɗanda aka yi wa baki. Ko kuma mutum ya ce wai kada a faɗa, an faɗa, an ƙara, an faɗa, kuma za a ci gaba da faɗa. Ka yi abin da za ka yi, ka narke mu. Mun ce ba daidai ba ne, kuma ba daidai ba ne. In za ku canza tsarin ku na midiya, ku canja, ku canja kawai, ba mu daina faɗi. Ka zo ka ce wai yankin mu na godiya da kidnapping.
Yankinmu na godiya da talauci da jahilci da rashin karatu. Kai malam, ba mu godiya. Arewa ba mu godiya, wallahi ba mu godiya, ba mu gode ba, kuma ba za mu gode ba sai an gyara. Ya ake wasu suna zaune lafiya, mu ba mu zaune lafiya? Ya kai me ya faru? Akwai lauje cikin ne. To amma ba ku yi amfani da midiya kun cikin ku. Da za a ƙirga yawan smartphone a arewa a Najeriya, kila mun fi yan kudu yawan waya, amma mai amfani ta? Sai dai yan yarinya ta zauna ta ɗau hoto haka ta tura. Tana da kyau saboda mai mawaƙi ya zuga ta soyayya. E, ke ce wanda in ban tuno ke ban iya bacci. Wannan shi da abin da ake koya mana, soyayya, ilimin jima'i, inda iyayenmu ba su iya ba su haihuwar mu. Kai, akwai abin da ka riga ka san ko ka yi tahsilu hasil, kamar rana ta fito ne, ka zo ka ce rana ta fito, sai mu koma kallon ka, makafi ne mu, ai mun san ta fito. To wanda ya zo na koya mana soyayya, matsayinsa ke. Wato abin yana damuna musamman irin wannan gaba matuƙa. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan da Yahuda ya ce dole mu amfani da midiya ya zama shine ƙarfinmu na biyu. Daga ciki, wa qad ahkama al-a'da'u min al-yahud wan nasara al-qabdata 'ala al-ilam. Yahuda da Nasara sun ma midiya wani irin damƙa. A yanzu baka isa ka kafa tasha ba sai ka kafa da satellite ɗinsu. Ba su ko gwamnati ba. Yanzu misali Sunna TV da sauransu, a cikin satellite ɗin wa suke? Ai an gane ai. Ba za ku iya ba sai kun jona da su. Bi ma'ana in sun ga dama za a daina ne, za a daina kallon ku, ko su sa muku dokokin da suka ga dama. Wannan Facebook da muke takama yanzu, gashi muna yaɗa wannan karatun ta Facebook. Shi fa mai Facebook bai yi don wannan ba. An lura ai, in ya ga dama zai cire mu, mu zo mu ta zagi a banza, ko ba haka ba? Haka mai TikTok. A cikin waɗannan midiyan gaba ɗaya, waye namu? Waye ka sani namu guda ɗaya? To waɗanda suke maƙiyanmu sun riƙe midiya riƙo na haƙiƙa, kai har al'amari ya kai ga abin da suka faɗa. Suka ce tun wancan lokaci ba, tun ma ana rubuta, ana typing jarida ko ana rubuta ta da hannu, suka ce inna sahafatan lati fi aidil hukumatil qa'ima, jarida da ke hannun gwamnati, suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girman gaske. An lura tun a wancan lokaci ba, ba yanzu ba. Suka ce allati biha nahsulu ala tawjihin nas, da jarida muke samun fuskantar da mutane inda muke so su fuskanta, da media muke yi. Allati biha nahsulu ala tawjihin.
To sai gashi yanzu kuma wai shugaban ƙasa ya taho Katsina. Abin takaici, abin bakin ciki, mutanen Katsina da mutanen Sokoto da mutanen Zamfara, halin da suke ciki da ya kamata a hushe ma Allah da kuka, sai an ka gayyata hushan Allah, an ka haɗu maza da mata, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana bushe-bushe, an ka gayyata wani jahilin mawaki. Shi kuma ya taho tare da mata ta, mata ta miƙa ma shugaban ƙasa hannu, shugaban ƙasa ya taɓe da ita. Don Allah, wannan kaskanci na ko ba kaskanci ba? Waɗannan mutanen sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Ya Allah, muna roƙon ka kama mu da laihin wawayen mu. Yana can Suratul Isra'i, Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan, in muna nuhin mu halakar da alƙarya, gari in muna son mu halaka shi, amarna mutra fiha, sai mu yi umurni ga mani'imta a cikin garin. Babban malami Ibnu Jarir Dabari ya ce amarnahum bi da'a, sai mu yi umurnin su suwa Allah da'a, su nisanci sabo. Mi zai faru bayan an yi amarna mutra fiha? Su ko fa fasa kofi ha, sai su yi fasikanci a cikin alƙaryar, su yi ta abin da Allah baya so. Fa hakka alaiha alqawlu, Allah ya ce sai kalmar azaba ta wajaba akan su, fadammarnaha tadmira, in darkake su darkakewa. Allah yana son ya halakar da alƙarya, sai ya zan manya su kaɓanna. Don Allah, babu abin kunya yau ko gama garin ya kuke tsammani in ɗan kaniwon na ya gaisa da wata mata aure? Da yanzu duk bauran arewacin Najeriya huɗu ta musamman za a yi cewa suna lalata. To ga shugaban masu lalata tarbiyya nan. Amma mi zai hana a yi mai martani? Shege kwaɗai, mai gida kwaɗai. Kuna fahimta? Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah ya gyara mana shugabanninmu. Amma Allah ya yinta don wannan matsalar yana cikin abin da Allah ya la'ani banu Isra'ila. Yana can Allah ce lu'inal ladina kafaru Min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila, Allah ne waɗanda sun kafirce daga cikin bani Isra'il, ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Zalika, Allah ya ce wannan la'ana da mun kai musu, bima asaw, saboda saɓon da sun kai, wa kanu ya'taduna, sun kasance suna tsallake iyaka. Mi ya tsallake iyaka da sun kai? Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hani ga munkarin da sashen su suke aikatawa. Labisa ma kanu yaf'aluna, tur da abin da suna kasance suna aikatawa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi arewa.